Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lubabatu kashi na 3 na marubuciya Rahama Kabir. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Mama Hanif Channel. Wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ummi yau ita ce da girki, ta isa ɗakin Abba ta same zaune yana duba system. Ta zauna nesa da shi fuska a turɓuni. Ya ɗago ya kalle ta, bai ce mata komai ba, ya ci gaba da aikin shi. Sai da suka ɗauki kusan minti 20 a haka kafin ya ajiye aikin da yake yi. Ya miƙe ya zame jallabiyarsa ya hau kan gadon yana cewa, in kin gama abin da yake ki kashe mana wutar, ina jiran ki. Ummi ce ta ja guntun tsaki, yaranta ta ce, sai ka ce wani abin arzikin zai yi. Ta miƙe ta kashe wutar ta hau gadon gefenta, gefen shi, ranta yana yi mata kuna. Allah ya gani ba ta ƙauna Abba yanzu, duba da yanda cutar siga da hawan jini suka mai da shi wani iri. Baya iya aikata komai. Shi yasa Ummi take takaicin sa, wanda yana da kuɗi da tun ta rabu da shi ta sake wani auren. Amma haka take maleji saboda ta san tana tatsar kuɗi a jikinsa. Sannan ma ita take juya akalarsa sai yanda take so yake yi a gidan. Saboda tun ta kama zuciyarsa a hannu da asiri ta gama da shi, shi yasa take yanda take so a gidan, san ranta ba matsi ko takura. ‘Ya'yanta kuma su ne ‘yan gaban goshinsa. Kishiyarta kuma ta zama hoto, sai dai ta yi komai cikin umarninta. Ta yi nisa cikin tunanin Abba ya ɗora hannunsa kan kafaɗarta. Da sauri ta sauke ajiyar zuciya ta waigo ta kalle shi, ya sakar mata murmushi. Tunanin me kike yi ne bacin kina tare da ni? Ina tunanin yanda ka zama ne. Abin yana ciwo, abin yana yi min ciwo. A haka ma kika ce? Ito ai dole in faɗa, ni kuma gaskiya amma ba da ra'ayin komai. Saboda na san kawai yanda take faruwa kullum haka yau ɗin ma za ta faru. Shikenan ki yi baccin ki, amma zan je wajen Atika. Amma ka san girki na ne ko? Eh, sau nawa ina baki girkin ta. Ya kamata ki ji tausayi na, ki ji tausayi na ko? Ummi ce ta jagontun tsaki cike da takaici. Ta ce shikenan, na amince akan dai ka kai min kwana na wajen wata, shikenan. Amma wallahi yau dai ka yi iya ƙoƙarin ka. An gama hajiya ta. Shi kullum a zuciyarsa ya fi son Ummi akan uwar gidansa, wanda sai su kwashe wata 3 babu abin da ya shiga tsakaninsu. Tsabar rashin yanda ba sa son juna a yanzu. Domin ita tun abin yana damunta yanda yake kaiwa Ummi kwananta, har abin ma ya daina damunta. Iyakarta da shi girki ne kawai. A ranar kwananta sai a ranar kwananta tun abin yana yi mata zafi har ya zame mata jiki, ta saki akalarsu ta ci gaba da harkarta. Iyakayan abin ya mata zafi sai dai ta yi kuka ta ce akwai Allah kuma zai saka mata. Ba ta iya rama faɗa, shi yasa Ummi ta yi mugun raina ta, ta ƙwace girman gabaki ɗaya, sai abin da take so shi yake gudana a gidan. Haka abin ya gudana kamar kullum. Ummi cikin ɓacin rai ta miƙe ta nufi ɗakinta. Abba yana yi mata magana ta yi banza da shi ta wuce. Girgiza kai yana murmushi. Na san zaki wuce zuwa safiya, kuma ko don buƙatar kuɗi zaki dawo ki same ni. Miƙewa ya shiga ban ɗaki ya wanka ya fito ya kwanta, ba jimawa bacci ya ɗauke shi. Da safe Rahima ta kammala shirin makaranta ta fito ta karya, sannan ta wuce ɗakin Umar don ta fara kuntata mishi. Ta riga ta san su Ummi ba su tashi ba, shi yasa ta yi gaba abinta. Ta shiga buga mishi ƙofa, cikin nauyin bacci ya ji ya farka. Ya miƙe da ƙyar ya iso ƙofar ya buɗe. Ganin Rahima ce ya sa shi jan tsaki. Amma wallahi kina takura mini. Haba Rahima, me matsalar ki da ni ne? Dariya ce ta ce makaranta zaka kai ni shine na zo na tashe ka. Ta magana cikin dariya. Galla mata rara yayi, ki je direba ya kai ki mana, ko dama ni ne nake kai ki. A'a kawai dai yau ina so yaya na ya kai ni ne a mashin ɗinsa roba roba. Daga nan na haɗa ka da ƙawayena sai ku gaisa ko? To ba za ni ba, ya faɗa tare da banko kofarsa ya wuce ya kwanta. Rahima ta ɗaure fuska ta shiga ɗakin. Allah kai za ka kai ni ko na tona maka asiri. Kai, inna lillahi, haba Rahima. Dan Allah ki tafi mana. Ba na ce zan baki 30,000 ba, please ki rabu da ni. Ni dai kawai ka kai na zauna lafiya. To na ji, yanzu jira ne wanka da sallah sai in kai kenan. Ba zan iya jira ba.
Ina ga ka dai fi so kawai na tona maka asiri, bari na je na samu Abba. Ta fita da sauri tana cewa Ummi da ƙarfi. A sukwane Umar ya rarumo rigarsa da makullin mashin ya biyo bayanta yana kwala mata kira. A falo ya ganta ta zauna ya galla mata rara ya waje. Rahima ta miƙe tana tauna cingan tare da murmushin mugunta. Ta bi bayan shi cike da kunar rai Umar ya kai ta makaranta kamar zai yi kuka dan takaici. Ita kuma murna fal cikin ta don ta kuntata mishi. Da yamma Umma ta samu Lubabatu a ɗaki ta zauna gefen katifarta ta ce ta tayi ta zauna su yi magana. Babu musu ta zauna tana sauraron abin da za ta ce mata. Lubabatu, ina so ki ɗauki dangana game da aurenki da Haruna. Haka Allah ya kaddara mana, wanda ba mu da tsimi ba mu da dabara. Ki saki ranki ki ci gaba da walwalarki. Ki roki Allah ya zaba miki mafi alkhairi, insha Allah ba za ki yi nadama ba. Hawaye ne ya gangaro wa Lubabatu a kunci, ta sa hannu ta share tare da daidaita nutsuwarta. Kafin ta soma magana, Umma, zan so a ce wani mijin babba ya zaba min ba Haruna ba. Ta yaya zan auri mijin yayata? Sannan ma ban gama sabo da rasuwarta ba. Sai a bujiro min da wannan maganar, ina zan saka raina fi sabilillahi. Wallahi Umma, lamarin ya min nauyi da yawa a zuciyata. Haka nan zaki daure ki yi haƙuri. Ni ma inda so samu ne wallahi bana son auren nan. Amma kin san halin malam, in ya kafe akan abu to fa baya sauyawa. Ki sanya wa zuciyarki salama, ki amshi kaddararki. Insha Allah zaki ci riba hakan. Shikenan Umma, Allah ya tabbatar mana da alkhairi ya ji kan ta Jidda. Amin ya rabba, haka nake so. Ki daure ki ci gaba da addu'a, insha Allah nasarar biyayyarki tana gaba. Nagode Umma da ƙara min ƙarfin gwiwa. Ki ci gaba da yi min addu'a, Allah ya cika min burina. Amin Luba, kullum kina cikin addu'a ta ba dare ba rana. Insha Allah zan taimaki har iya tsawon rayuwata. Lubabatu ta matsa ta rungume Umma ta saki siririn kuka wanda yake fitowa daga cikin zuciyarta. A duniyar nan ba ta da kamar Umma, domin ita ce kawai take damuwa da duk matsalarta, sai kuma Jidda wacce Allah ya yi wa rasuwa. Sabanin babban su da ya dora mata karan tsana akan wani dalilin sa mara tushe. Bari mu yi waiwaye. Bayari Local Government karamar hukuma ce da ke cikin garin Yola wadda take cike da tarin makiyaya Fulanin asali sosai da al'adarsu. Akwai wayewa ta 'yan boko masu riko da addini. A Bayara akwai ƙauyuka sosai a ƙarƙashinta wanda suka haɗe da Hausawa da kuma wasu yaruka daban-daban. Sai dai Fulani sun fi yawa kasantuwar garin ya kafu da su ne. Rigar Ardo riga ce ɗaya daga cikin ƙauyukan da ke ƙarƙashin Bayari. Tana da tarin tarihi wanda ta gino tun zamani mai tsawo. Akwai matuƙar yalwar mutane da kuma arzikin makiyaya da manoma. Hakan ya sa rigar ta ƙara haɓaka sosai, wanda ƙananan riga da ke kewaye da su suka mai da rigar Ardo babban birnin su. Sai dai mutanen ciki akwai duhun kai, ba su da wadataccen ilimin addini, komai nasu sun fi sanya al'ada sama da addini. Sannan boko bai je musu ba, babu kuma wutar lantarki. Suna da ƙarancin rijiyoyi, dole sai a rafi suke ɗebowa. Kaɗan ne suke iya fita su je cikin Bayari yin siyayya, musamman wasu daga cikin masu saye da sayarwa da mata masu tallar nono. Akwai wanda ma ba su taɓa fita cikin birnin Adamawa ba. Mahaifinmu Malam Adam ya kasance ɗaya daga cikin mutanen wannan riga wanda nan ne asalinmu. Ya kasance kuma babban makiyayi. Tun ina shekara 7 zuwa 8 na fahimci ni ban da amfanin yin rayuwa a doron duniya har kawo da nake shekara 16. Kasantuwar na taso cikin wani irin ahali masu wuyar sha'ani da duhun kai wanda ba su yarda da kaddara ba. Ina samun tsangwama ta ko'ina a cikin rigar mu ta Ardo, musamman mahaifina da yake kyarata da nuna kyama a gare ni, saboda yana ganin tunda aka haife ni na zame mishi matsala kuma silar karaya arzikinsa. Hakan ya sa mutane da danginmu suke guduna saboda a ganin su ni annoba ce. A gurin ummanmu ne kawai nake jin daɗi, sai yar uwata Jidda. Umma ta yi da babba kai na asibitin birni a duba ni ko ciwon na can ne, amma fireki wacewa ciwon ba na asibiti ba ne, sai dai mu ci gaba da yin na gargajiya. Mu biyar suka haifa, sunan mahaifinmu Adamu, mahaifiyar mu Hajara.
Na ci sunan kakata Lubabatu, mahaifiyar ummanmu. Mun taso dukkaninmu ba sa raye, sun kwanta dama. Auren haɗi ne aka yi wa ummanmu da Baffa, duk kuma haifaffun riga Arɗo ne. Baffa yana da ƙani guda Ibrahim, yana zaune a cikin Baihari tare da matarsa guda ɗaya mai suna Asma'u. ‘Ya'yansa uku, Muhammad Sani, Hawwa'u ita ce tsarata, sai takwara babban mu Adam shine autansu. Yana kasuwancin tumaki cikin rufin asirin Allah. Adda Jidda ita ce babba, sai kuma ni ke bi mata. Daga kaina umma bata sake haihuwa ba, duk da babba ya so ya sami yaro namiji, amma saboda ni an haife ni da nakasa sai ya roki Allah da ya tsaida mishi haihuwa. In dai za a ci gaba da bashi iri na to ya yafe. Haka kuma Allah ya amsa addu'a sa, ba sake haihuwa ba har kawo girman mu. Duk da ya sake auren wata mai suna Aisha ko zai samu karuwar haihuwar namiji, amma shiru kamar ɗan sanda ya ci shirwa. Zaman su bai daɗe ba ya rabu da ita. Adda Jidda ta taɓa aure, sai dai bata kai ga haihuwa ba. Mijinta ya rasu shekara 3 kenan. Akwai masu neman aurenta sosai, amma ganin tana samun babba kuɗi wajen tallar nono sai ya dinga ja maneman ta rai, har ya kai ga wasu sun haƙura. Masu naci ne dai suke ta zarya da ƙara mita wajen ganin sun samu aurenta. Tafiya nake da kyar ina sharce hawaye da hannun haguna cikin kunci saboda rashin jin daɗi da bakar azaba. Ban san me ake kira da jin daɗin rayuwa ba, domin na taso cikin wani mawuyacin hali wanda nake kiransa da ƙaddararren al'amari. Ina ɗauke da tuluna wanda yake cike da ruwa. Tunda na baro rafi nake tunanin yadda zan ƙarasa gida. Azabar da nake ji tamkar ana hura wuta a sassan jikina. Duk iya dauriyata sai da hawaye ci gaba da zariya a kuncina. Sai dai ban iya fidda sautin kukana ba saboda tsantsar azaba. Dole nake hutawa a duk taku 10 da zan yi. A haka har na fara hango cikin rigarmu. Hakan yasa na fara jin daɗi a raina ganin na yi rabi daga cikin tafiyata zuwa gida. Nan take na tuna da da ummanmu ta koya min Ayatul Kursi, wadda na ɗauke ta kusan wata 6 da watanni kafin na haddace shi. Shi ma saboda ta dage min da naci wajen maimaitawa. Kuma ina ganin sauƙi a duk lokacin da na karanta ta. A hankali na so makaranta cikin sanyin murya wadda take tabbatar da zugin da nake ji. Ban san kira'a ba, amma ina sarrafa harshe na cikin wata irin sigar tausayi. Murya ta zakwai kuma siririya. Hakan sai ya ba da wani irin salo mai daɗi, ni kaina ina jin daɗin yadda nake karatun. Hakan sai ya zamar min da nutsuwar ruhi. Ina jin zafin jikina yana sauka. Mun taso ba mu san boko ba saboda bai je cikin rigar mu ba. Sai dai cikin bayani ne ake yi, shi ma ba kowa ba saboda al'adar da muka fi riƙewa tun kakanni. Sai makaranta allo muke zuwa, wanda karatun ma sai da daddare. Ba wani karatun kirki ake mana ba saboda sai a kusa wata 5 ana maimaita sura ɗaya. Domin su kansu malaman suna buƙatar ƙarin karatun saboda duk ba wani karatun kirki suka samu ba. A gurin ummanmu ne muke ɗan koyan karatun saboda ita gidansu gidan malamai ne, kuma ba laifi tana da sani fiye da babbanmu. A haka har na isa gida, ina shiga na ji babba yana surfa masifa wanda nake da yakinin cewa a kaina yake yi. Ilai ina yin sallama ya wago a fusace yana huci cike da tsawa ke cewa, dan gidanku ina kika tsaya tun da ana jiran ke kawo ruwa a ɗora sanwa, amma shiru kamar an aiki bawa garin su. Ido na ya kawo kwalla, sai dai ban bari ya zuba ba. Cikin rawar murya na ce, babba, ƙafata ce ke tsananin ciwo, ga zazzaɓi da ya rufe ni, da ƙyar na iya dawowa gida. Rufe min baki sha sha sha, ai na san zancen kenan. Tun jiya kika soma kiran ciwon kai, na san zaki kira min bala'i. Yaushe na gama kashe kuɗin maganin ki wajen Malam Dauro? A ce abu ya ki ci ya ki cinyewa. Kai ni dai da haihuwarki wanda barin ki wallahi. Gwara ki mutu na huta da bakin cikin da kike jefa ni. Aisha malam, wannan wace irin magana ce haka? Gaskiya ba kyau. Ya kamata ka san kaddara, ba ka san irin bayar da Allah ya mata ba a nan gaba. Kila sai ka ci arzikinta. Cewar umman mu cike da takaicin maganganun babba. Allah ya kyauta, dan ban ga abin arziki a gun wannan yar ba, mai mugun abu. Yarinya da tunda aka haife ta ta zame min jafa'i, kullun cikin asara, yan kadarori na duk sun kare wajen magani. Allah dai ya saka min da wannan wahalar da nake yi. Wallahi kin cuce ni Lubabatu. Ya kare maganar kamar zai yi kuka.
Umma tsaki ta ja saboda takaici, ta wuce madafa don duba wutar sanwar da take ƙoƙarin haɗawa. Ya fice daga gidan rai ɓace, daidai shigowar Jidda wacce ta dawo daga tallan nono, ta karaso inda nake tsaye jingine da burkar ɗakin mu. Ta kwana ta dafa ni. Ki ƙara haƙuri da halin babba. Kuma halin shi ya daina damun ki dan ya ci a ce yanzu kin saba. Allah dai ya kawo miki sauƙi. Babba insha Allah sai ya amfana da ke. Kin ci gidanku na ce Jidda, bana son irin wannan kalamin da kike akan babban ku. Cewar Umma ta danno mata da kuwa daga nesa. Jidda ta kunshe dariyar da ta zo mata ta shige ɗaki. Ta san tabbas dole sai Umma ta kula ta. In dai ta zancen babba, dai da ta san gaskiya ta faɗa, amma da yake uwa ta gari ce, kullum sai ta tsawatar. Da yake na riga na saba da surutun babba, sai abin bai mun zafi ba, na share hawaye na. Na shiga ɗaki don na huta, saboda Adda Jidda ta dawo za ta yi dukkan aikin gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa